بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka duka inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa cikin shirin nan namu mai tarin albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Ni jagoran shirin a koda yaushe a wannan lokaci sunana Abdulrahman Sani Yakubu, sai kuma bakon shirin kuma abokina, amini na, abokin tattaunawa ta a wannan shiri, wato Dr. Umar Garba Dokaji. A kan makalla, barkanmu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi Barka da fitowa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Daga Saudiya ko daga Zaria?
Barkanmu dai. Duk wanda kace kai daidai.
Ko duka biyu.
Eh, alhamdulillah.
Yayi.
Yan uwa masu albarka, idan ba ku manta ba, muna nan muna magana akan maraya. Mun yi karatuttuka a baya da yawa akan maraya, tun daga kyautatawa maraya, haƙƙin maraya, sannan sai muka zo muna magana akan narko da azaba da aka tanadar domin ko kuma ga masu cin haƙƙin maraya ko masu danne dukiyar maraya. Allah tabaraka ta'ala ya tanadar musu da masifu da narko da azabu kala-kala. Mun kawo nasoshi da suka tabbata akan haka, mun kawo hadithai da suka tabbata akan haka, sai muka zo kan wani hadithi da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Abu Huraira. Hadisin ya tara karatuttuka da yawa, kuma duka abubuwan da muka ambata a ciki wato abubuwa ne da suke faruwa a cikin wato rayuwarmu na yau da kullum. Rayuwarmu ta yau da kullum ana fadawa cikin wa'innan abubuwa da yawa. Ni a wurina ba ɓata lokaci muka yi ba, mun tsaya ne mun yi sharhi domin mu masu maganar a farkon al'amari kafin kowa mu gyaru mu natsu, sannan masu sauraron mu, masu kallon mu, su ma su gyaru su natsu, saboda duk amfanin wa'innan karatukan, amfanin su shine mu gudu tare mu tsira tare. Wannan hadisi mai fa'ida kuwa shine hadisin Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masu sahabbansa: "Ijtanibu as-sab'al mubiqat." Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku nisanci abubuwa guda bakwai masu hallakarwa, masu dagula rayuwar mutum, masu yamutsa rayuwar mutum ta duniya da ta lahira. Aka ce: "Wa ma hunna ya Rasulullah? Wayannan abubuwa guda bakwai masu haɗari, wai meye su?" Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ashirku billah, a wata ruwan al-ishraku billah, was-sihr, wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, wa aklu riba, sai wa aklu malil yatim, har zuwa ƙarshen hadisin. Abubuwan da muka tsaya muka gwangwaje a kansu, aka yi bayanai masu mahimmanci a kansu, aka kawo misalai, abubuwa ne masu mahimmanci sosai, ko mutane suna fadawa cikinsu sosai. Shi yasa muka tsaya muka yi bayani a kansu. Amma asalin mawdu shahid, wato dalilin kawo hadisin, shine wa aklu malil yatim, shine cin dukiyar maraya. Kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce cin dukiyar maraya, baya lazimta cewa kawai a ci. Duk yadda aka tafi da dukiyar, zai yi ba ci yayi ba, zai yi siyar, zai yi yayi amfani da shi ne ta wata hanya daban. A'a, ya sai mota da kuɗin, a'a, ya haka dai. Duk yadda za a yi dai a tafiyar da kuɗin, sunan shi cin dukiyar maraya, kuma haramun ne. Saboda haka ina son malam ya yi mana ɗauraya akan wannan hadisin. Idan ya mana ɗauraya muka gama hadisin, sai mu je kuma gaɓuɓɓan abubuwan da suka shafi maraya insha Allahu. Daga ciki za mu ji cewa shin wai ma maraici aibu ne ko ba aibu ba ne? Shi maraici aibu ne ko ba aibu ba ne? Duk za mu ji, sannan kuma za mu kawo misalai insha Allahu. Akan makala, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu a karo na gaba a tattaunawar mu dai kan marayu, haƙoƙin marayu, menene ya wajaba a yi wa maraya, wanda mun tattauna wajen tattaunawa mai yawa. A yau dai har yanzu muna kan harkar maraya. Babban al'amari ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Innama tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum."
Ai cin nasara da kuke, ƙasa ba ta zama lafiya, a samu kwanciyar hankali, mutum mai dukiya dukiyansa ba ta haɓaka, baya samun yalwa da nutsuwa da annashuwa, wallahi sai ya taimaki masu rauninsa, kai da ma bazar masu raunin yake ci. Kisa annabi ce tunsaruna hal tunsaruna, wai ko kuna tsammanin za a taimake ku ne? Wa turzaqun, za a ba ku arziki, Ubangiji zai taimake ku ya ba ku arziki, illa bi du'afaikum, ai sai in kuna da masu rauni da kuke taimakon su a ƙarƙashin ku, wannan ne zai haɓaka dukiyar ku. Wannan nuna muhimmancin kula da marayu. Babu wani da'ifi da ya wuce maraya, domin shi miskini plus ne, sannan fakiri plus ne. Duk wani abu da ka sani na wanda ya cancanci a kusance shi, a taimake shi, to shi akwai ƙari tattare da shi. Musamman yadda muka yi bayanin wane ne maraya da muka ce wanda bai balaga ba. Kaga yanzu wani miskini ai ya girme ka ma, watakil kana da shekara 45, 50, 60, ka iya samun wani miskinin da zaka je ka taimaka ma shekararsa 85. Ka iya samun fakirin da zaka taimaka shekararsa 100 da wani abu. Ka iya samun miskiniyar da zaka taimaka ɗarinta da wani abu. Amma fa wanda za mu kira shi maraya, shi dole sai ka samu bai wuce shekara 15 ba ne don ya cika wannan suna ɗin, a lokacin da ya fi kowa buƙatuwa.
Wato bai balaga ba kenan.
Bai balaga ba. La'alla ya zo dab da balaga ɗin, ya kai shekara 13, wanda ake cewa adolescent stage, wanda ya fi kowanne rigima da masifa ga yaro mai tasowa da tashin hankali a wajen iyaye. To an tafi an bar su a lokacin da uban zai sa masa ido a wannan stage ɗin, yanzu babu mai saka masa ido. Tabbas wanda ya je ya saka masa ido, ya kula da shi, ya yi haƙuri da wannan wahalhalun, hakika Ubangiji ba zai barka haka kara zube ba, face Allah subhanahu wataala ya taimake ka. Shi yasa hadisin da malam ya yi ta maimaita mana shi saboda fa'idodinsa, aka yi ta fitar da fa'idodi a cikinsa. Shi kansa hadisin ya isa mu rufe dukkan wani darasi, mu tsaya kan hadisin mu yi episode kamar guda 20 ko 30 saboda muhimmancinsa, kamar dai yadda kuka gani wajen tattaunawa uku ko huɗu duka muna ta fitar da abubuwa masu muhimmanci. Duka kuma abin da muke yi, muna so mu iso mahallin shahid ɗinmu shine maraya. Annabi sallallahu ke cewa abubuwa guda bakwai ɗin nan a nisanci taɓa su, a nisanci faɗa musu, don ku za su halakar da mutum. Mun yi maganan al-ishraku billah, yin shirka da Allah subhanahu wata'ala da abubuwan da suke cikinta, wanda ɗan kaɗan muka tsakura, wanda ko ita muka tsaya muka ce shirka da abin da ke gefenta, shi ma a iya samun episode da yawa. Sannan da sihiri, mun san yadda sihiri yayi yawa. Wata mata yadda take faɗa ɗin nan cewa dukkan garin su da wannan sirce-sircen ake tashi.
Subhanallah.
Saboda haka yaro in ya girma ko yarinya in ta girma, za a kai ta gidan miji. Kamar yadda na faɗa, kankanin yaro ana haifuwansa wani lokaci sai an ya kwana a ƙarƙashin bishiya. A kai shi wata bishiya a jefar da shi saboda tsafi.
Subhanallah.
A kai shi bakin wani kogi saboda tsafi. A ɗaura shi kan wata dabba, a ɗaure ta, a ɗaure shi a bayan dabba, tun daga tashinsa ya zama matsafi. Haka yarinyar za a aurar da ita cikin sihiri ne, cikin tsafi ne, mijinta a rufe masa baki, yaro a shagon mai gidansa, a rufe shagon mai gidan sai yadda ya ga dama, a ɗebi dukiya yadda aka ga dama. To wannan shine as-sihir wanda mun dan tattauna kaɗan daga ciki. Sai kuma qatl nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, kashe rai wanda Allah ya haramta sai da haƙƙi. Mun faɗi haƙƙoƙin nan.
Na'am.
Mun faɗi haƙƙoƙin nan wayanda su cancanta a kashe. A tattauna mu je wajen mutum bakwai, wajen mutum shida muka faɗa. A cikin su akwai wanda ya taɓa aure yayi zina, akwai wanda ya kashe rai, annafsu bin nafs, akwai wanda yayi ridda, ya bar addininsa, yana musulmi, ya bar addinin, ya walakanta addinin, wannan za a kashe shi.
Ridda.
Mun faɗa akwai boka, boka ana kashe shi. Mun faɗa akwai ɗan liwaɗi.
Haddu sahir darbatun bisayf.
Yawwa, haddu sahir darbatun bisayf, kamar yadda Sayyidina Umar ya kashe Hafsa yarsa, ta sa an kashe bokanya. To haka ɗan liwaɗi.
Alhiraba. Alhiraba.
Nawa haka ɗan liwaɗi, haka masu lesbian, na faɗan su ne saboda yanzu ya zama ruwan dare, har ma ƙungiya ake da ita. To wayannan an kama su kashe su ne shine hukuncin su.
Addini.
Yawwa, sannan alhiraba, masu tsorata mutane, a tare hanya, a razana al'umma, a yi su kashe mutane, su harbi wanda za su harba, wannan hukuma ta samu iko, za a kashe su ne.
Yan fashi da makami.
Da yan fashi da makami da makamantansu, irin bandit, duk wannan shine hukuncin su a shari'a tamu ta musulunci.
Bandits. A
Wannan kenan. Sai aklur riba, cin riba, wanda mun tattauna jiya, muka ce lallai al'umma wargajewanta shine a ce tana ta'amuli da riba. Dukiyanta ba zai albarka ba, kuɗinta ba zai albarka ba, kullum kuɗin su zubewa zai ke yi, ma'aikatan su ba su da albarka saboda kullum cikin riba ne. Har shi Dr. Abdulrahman ya kawo mana misali bai'ul ina, wanda ma'aikata za mu zo Nan gaba kaɗan za mu tattauna kan haƙoƙin ma'aikata. Na san za mu ga yadda ake takura ma'aikata, ake cutar da su, kowa cikin riba yake. Ka ɗauko dukiyarka ka saya, ko kuma ka zo ka karɓi bashin kaya, a take ka karya kayan, wanda ya baka bashin a take ya karya kayan, ya ɗauki kuɗi ya baka. Wannan zalunci ne, yahudanci ne, capitalism. Shi yasa kullum babu nitsuwa, babu kwanciyar hankali. Dokta, kamar za ka yi magana.
Eh, da ce aklin riba, to yana nuna ci kenan a ciki, ko duk yadda aka ta'amuli da riba?
Ai dukkan yadda za a yi ta'amuli da riba. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi tsinuwa ga harkar riba, sai ya sa mutane da yawa, har wanda zai rubuta, wanda da shi zai shine aikinsa, ya tafi ya je yana rubuce rubucen riba ne. Za a karɓi rubuwa ka rubuta, za a cek ɗin riba kai za a ɗauka a baka. Duk wayannan tsinannu ne. Da wanda zai bayar ɗin, da wanda za a bawa ɗin, duka aka haɗa su aka tsine su. Da wanda ya ba da hayan gidan da ya san riba za a yi a ciki, da ita da giya, duka mummunan abubuwa ne.
To ina tambaya mana.
Na.
Ka kawo hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine ma mai cin riba da mai karɓar riba da mai bayarwa da mai rubutu. To a bankunan mu a yanzu ana ta'amuli da riba. To shikenan yanzu bai halatta musulmi ya yi aikin banki ba kenan koko?
Wallahi dukkan fatawoyi da malamanmu suke bayarwa, irin su Sheikh Uthaymeen, Sheikh Ibn Baz, fatawa Lajinar Da'ima, dukkan wanda yake da wata mafita a yin aiki na wajen da ake riba, ba zan ce banki ba, aiki a gurin da ake ta'amuli da riba, ba shi da uzuri, yana da wani aikin da zai yi, kuma wataƙila ma akwai wasu waɗanda in ya zama babu lalura sun wakilce shi a gurin aiki, a gurin haramun ne. Amma idan misali an zo an ƙaƙaba muku a ƙasar ku, kamar yanzu bankunan da aka ƙaƙaba mana a ƙasar mu, ba da za a yi ka zo ka ajiye kuɗinka a gida, za a yi ci mutuncinka. Ba ka da wani guri amintacce da za ka je ajiye, za a ha'ince ka. Babu inda muke da shi dai sai wannan banki ɗin. Bankunan kuma sai ya zamana kashi 95% duka masu ta'amuli da riba ne. Da gurin da kake babu banki sai irin wa'annan, babu yadda ka iya, dole sai ka yi ta'amuli da su. Ya shiga babu lalura da shi da wannan democracy din da muke zaɓe da za mu je mu danna ƙuri'a mu tsaye da mutanenmu, wannan duka babin lalura ne. In ba mu yi haka ba, a shararen mutane da za a je su riƙe gurin, za a je a zauna a gurin. Dole mu samu wakilci, ya san kuma wakilin nan a babin lalura yake. Idan aka samu wani alternative, dole a bar shi. Sannan alhamdulillah mun samu alternative.
Kenan yanzu misali
Muna da bankunan da su sun yi alkawari ba za su yi ta'amuli da riba ba. Sannan sun yi alkawari dukkan abin da zai zama na haramun ne ba za a yi saye da sayarwa kansa ba, kamar Taj Bank, kamar Jaiz Bank, kamar wasu bankuna na riban ba da suka buɗe windows na non-interest windows ne, suna da shi. To duka dai ana ta samun ci gaba. Allah ya saka wa mutanen da suka tsaya suka jajirce har Allah ya tabbatar mana aka fara samun wannan sauƙi da canji ne.
Ita ma kala abin da ke son in ce, wato kaga an ka kalli zamantakewar ƙasar mu da irin yadda muke rayuwa da wanda ba musulmi ba, kuma wajibi a ce ko a ina Muna da wakilci.
Na. Muna da wakilci.
To mai aiki a banki kar ya ji damuwa, yana wakilcin musulmi ne, ya sama kanshi a cikin zuciyar shi ko da ana ta'amuli da riba, ya toshe wata kafa ne cikin kafofin da za a iya faɗa wa musulmi. Saboda haka a maimakon ma ya samu zunubi, insha Allah Zai iya samun lada idan dai ya shiga da niyya cewa zai toshe wata kafa da za a iya cutar da musulunci ta wannan ɓangaren.
Ya iya samun lada.
Amma idan musulmi suka rungume hannu gaba ɗaya, suka ce ba za su yi aikin banki ba saboda abubuwan da ke ciki, to a hakika za a cutar da addinin su, wanda kuma ya Allah su ne suka ba da dama.
Gaskiya ne.
Allah tabaraka ta'ala ya fahimtar da mu.
Amin, jazakumullahu khairan. Haka kuma ƙari a kai, su kansu bankuna ɗin. Mun kawo misali Jaiz, mun kawo misali Taj Bank, mun kawo makamantansu. Akwai wani abun da zai iya taso maka a ce in ba a banki kaza ba kai ba za a yi ma abu kaza da kai ba. Kaga ba ka ce kawai sai dai ka rasa da kai ta'amuli da wancan ɗin, gara ka rasa abun da yake fuskantar ka na alkhairi ba. Sai misali zaka iya kana da account a Taj Bank, kana da account a Jaiz Bank, a iya samun wani banki daban ko da mai ta'amuli da riba ne, saboda rainy days wani abu zai iya taso a ce maka sai banki kaza, sai waje kaza za a yi kaza. Wani lokaci za a zo a ce za mu yi kaza amma banda banki kaza kuma banda banki kaza.
A wannan lokacin sai ka ga shi ma mutum an shiga. To duk dai a babi na lalura. Sannan lalura kuma ana yin ta daidai gwargwado ne. A lokacin da ka zamana babu, kana da dama, to in za ka yi mu'amala na kuɗinka sai ka duba gurin da ka san ya fi zama halal. A lokacin da aka kuntata maka kuma aka ce a'a ba nan ba, to nan kuma duk inda ka faɗi ka samu kanka a ciki sai ka ji tsoron Allah gwargwadon imaninka. So riba dai mummuna ce, shi Umar aba ce, Yahudu su ne waɗanda suke ta'amuli da ita, babu wanda yake gaba da su, su kuma 'yan wuta ne Yahudawa. Allah ya gaya mana sifan su, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Kullun so suke yadda suka san su wuta za su shiga, tunda sun kibin Allah, sun kibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su yi ta kawo mana abubuwan da zai kai su wuta, mu ma su ga sun samu customer, sun samu fasinja da za a shiga wuta tare da su. Shi yasa ko ina komai nasu riba ne, komai na da za a shigo mana da shi riba ne. Yahude babu yadda za a iya kawo abu ƙasar ka wanda zai amfanar da kai, ko bashi za a baka, ko sun ce non interest loan ne, sai ka samu akwai wasu abubuwa da za a kakaba maka. Yanzu misali bashi da za a ba wa Najeriya, mu ce ma babu riba a ciki, menene aka kakaba mana na farko? Sai kun cire oil subsidy, sharadi na farko kenan.
To ina ruwan su?
Na biyu, sai an yi devaluating naira. IMF sai ka naira sai ka karya ta.
A ƙara shigar da mu cikin
a ƙara shigar bawa dai. Ai kullum bai Yahuda so yake ka zama masa bauta. Kullum abin da yake so ka zama bayi. Kuma haka suka mai da ƙasashe bauta. Na shiga ƙasar Uganda 2019 ne in ba na manta ba. Na je defense ina ga 2019 ko 2018. Lokacin Ugandan shilling, in ka tafi da naira 1 za ka samu Ugandan shilling 16. Kai, akwai sanda ya je 18 har 20. Amma ɗazu nake wani lissafi sai na ga Ugandan shilling a naira ba ta fi 3 ba ne. Saboda haka nan gaba kaɗan za mu zo mu zama muna kafaɗa. Kuma yana daga cikin ƙasar da kuɗinsu ya lalace, aka lalata musu.
Allah ya gyara mana.
Ka riƙe ɗan kuɗi kaɗan, in ka shiga da dala 1000, wallahi kai babban mai kuɗi ne. Lokacin da mutanen Sokoto za a tura musu allowance na wata, wallahi bankunan Uganda wallahi sai sun jijjiga. Wallahi tallahi malam, sai an kawo motoci saboda za a sallami yaran mu in Sokoto. Waɗanda nake magana da su a Uganda sun sani, in aka turo dollars ɗin nan. Amma yanzu babu, yanzu babu, kuɗin ya lalace.
Allah ya gyara
A lokacin dala, in ba na manta ba, ko 120 ne ko 100 and wani abu ne. Yanzu a lokacin tana dubu ɗaya da nawa, da wajen 400 da wani abu.
Allah ya gyara mana.
To duka ba komai ne yake ya haifar da wannan ba, riba ɗin nan dai da ake ta ta'amuli da ita. Ubangiji yana ta kwashe mana albarka da abubuwa.
Akan kala wa aklu malil yatim.
Wa aklu malal yatim, da Allah mu dan tafa. Dama kai ne kake so mu yi ta ba fashin baki ba, a fasa a ɗauraye.
Eh, to wa aklu malil yatim.
Yau da kanka ka tura ni mu tafi sulbul mudu. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sai cin dukiyar marayu wanda akan ta dama muke yi. Ba ana nufin ka ɗauka ka ci ne kawai haramun ba. Ɗaukan ma ka je ka yi amfani da ita ko hanya, ko ka hau, ko ka sha, ko ka kyautar, ko ka jefar, ko ma menene, ko ka lalata, duka wannan shine abin da aka haramta. Ko kuma a baka ajiya ka yi sakaci da ita, ka bari ta lalace, ka bari a sata, ka bari a taba, duk wannan aklu malal yatim ne. Taba dukiyar maraya ba tare da haƙƙi ba, ka batta ta lalace. Ko kuma ma yana daga cikin aklu amwalil yatama din shine ka san yaron yanzu bai kai lokacin da za a bashi ya kula da isa da kansa ba, ka ɗauka ka danka masa kayansa, wallahi ka hargitsa masa dukiyarsa, ka zalunce shi a cikin dukiyarsa.
Ko shi yasa Allah ya ce wabtul yatama.
Yawwa, dan ko Ubangiji cewa yi wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. Marayun nan tunda mun ce wanda basu balaga ba ne dama, ku bari har sai sun balaga, sai sun kai lokacin da za a iya ba su mata su riƙe.
To wabtaluhum.
Sai ku musu jarrabawa. Nan ma jarrabawa, idan yana da miliyan 150, sai ka fara masa da 200,000, ka fara masa recharge card, ka dan buɗe masa yan rumfa da recharge card, ka ce ka je ka fara wannan. Idan ka ga recharge card ɗinsa da ya wata 3 ka bashi 200,000, yanzu ka tambaya ya abun, kai ce maka yanzu kuɗi ya kai 280, duk wannan riba ne. Sai ka tambaye shi, kana ci? In ce ina ci. Kana sha? Ina sha. Kana kyauta? Ina kyauta.
Duk a ciki.
Duk a ciki, duk a ciki. Kuma yanzu akwai 80,000 riba, ina uwar kuɗi? Ga ta nan 200,000. To yanzu ka fara jarabawa kenan. Ka fara jaraba, sai ka ce to ya kake ganin in an dan ƙara maka? Ce ai wallahi da za a ƙara min za a ga tsiya. Ka san yin matasa A haka suke faɗa, ai za a ga tsiya.
za ga alheri.
To alheri alheri ne kuma yake so Ya ce.
ya ce.
To nan yanzu inda aka ɗauki wata 200,000 aka ƙara musu, sai ka ga abin yana haɓaka. Akwai wani maraya, Duk da cewa shi ya ɗan girma, lokacin da aka rasu ƙannansa ne ƙanana, shi ya girma har ya kusan gama university. Wannan bawan Allah sai aka ƙi bashi kuɗi. Bayan ya gama university ya dawo, millions aka bar musu. Sai aka ɗauki abin da ba zai fi miliyan 10 ba sai aka bashi, tunda shi wayayye ne, ɗan boko ne. Yana juya kuɗin nan, sai bayan shekara 2 sai aka nemi shi. Akwai kuɗin sa ba ana ajiye da shi. Bayan shekara, to ba ma neman sa aka yi ba. Bayan shekara 2 sai ya tara meeting na baffaninsa da suke riƙe da dukiyarsa. Sai yake cewa yana so a bashi rancen miliyan 150. A haɗa masa kuma da sauran kuɗinsu na gado, a bashi sati 3 duka zai dawo da abin da ya karɓi bashi. Sai aka ce masa, to yanzu me kake da shi? Wallahi malam, sai aka samu kuɗin da juya wancan kuɗin da yana da wani kuɗi rara sama da miliyan 50.
Kuɗin da aka fara bashi.
Kuɗin da aka fara bashi. Yaro ne matashi, yanzu haka yana nan cikin garin Gombe. To kaga wannan asalin al-ibtila hasan, an masa jarrabawa kuma ya ci jarrabawa. Kusan yanzu baffaninsa da sauransu duk an tashi za a ce wani, ana tashi za a ce wani, Allah ya masa albarka. Kannan sannan sun taso sun yi wayo duka, da aka tashi maimakon ba su duke su gaba ɗaya suka dawo ƙarƙashin sa, duka waje guda ake. So malam, shari'a in ta faɗi abu tana gata wa al'umma, tana gata a community, domin lalacewar wannan kuɗi ɗin lalacewa ne a community waɗanda su ma suna da haƙƙi. Uban nasa da ya zo shi a cikin garin ai ya samu dukiya ɗin, a cikin ƙasar ya samu dukiya ɗin, suna da haƙƙi in an zo fidda zakka a basu. To aklu malil yatim, ka ci dukiyar marayu, ka ƙi kula musu da ita, ka san ba za su iya riƙe ta ba, ka zo ka yi musu, ka ɗauka ka danƙa musu su lalata ta, Ubangiji kai kuma sai ya jarabce ka. Na.
To wakul mal yatim an gama kenan?
An gama shi. Ai take shi tuya maka marayun muke muna nuna girman dukiyar marayu.
To Cikon hadisin akwai abubuwa guda biyu. Na gaba wanda shine zai zama na shida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa tawalli yawm zahf.
Na shidan nan shine tawalli yawm zahf. An tafi yaƙi. Shi musulunci kullum mai izza ne. Musulunci bai da kaskanci ba. Shi yasa mu ma a ɗaiɗaiku mu ba a yadda mu zama makaskanta ba. Dan kar mu zama makaskanta aka hana mu bara, aka hana mu roƙo, aka ce mu riƙe kanmu, mu riƙe mutuncinmu, dan kare mutuncinmu da izzarmu da girmanmu. Matarka aka ce ba ita za ta tafi je ta nema ba, kai ne za ka je ka nemo mata, saboda duk lokacin da aka ce kimar iyalinka ya taɓu, to familin ku gaba ɗaya kuma ya taɓu. Duka wannan izza ne na musulunci. To musulunci ba a so ake ganin sa a ƙasa, kullum shi yana sama ne. To lokacin da ka tunkari wanda suke so su yi wa Allah ta'addanci, sun zagi Allah, sun taɓa bayin Allah, ba sa so a zauna lafiya. Allah ya umarce ku ya ce ku je ku ba wa addini na kariya. Kun tafi, wanda ka san su idan suka mutu a nan wuta za su shiga, kai kuma aljanna. A fiskance ka kuma ka gudu, ka zubar da addinin Allah, ka zubar da ajiya ta Ubangiji, ka watsar, ka gudu. Wannan babban zunubi ne daga cikin manya-manyan zunubai. To wannan ana magana ne akan halin yaƙi, amma kuma zai iya shiga gurare da yawa. Na'am.
To kamar mene misali?
Zai iya shiga misali al'ummar musulmai suna da yawa. Yawansu zai iya razana dukkan wani kishiyarsu. A lokacin da aka ɗauko abun alkhairi aka tafi an yi nisa, kai ka janye ka zo kana aibanta tafiyar, wannan tawalli ne yau zahaf.
Kamar tawaye.
Kamar tawaye, kamar ɓallewa, kamar al'ummar musulmai tana haɗe waje guda tana dunkule, a samu wasu munafukai duk yadda za a yi sai sun wargaza wannan tafiya ɗin. Ko kuma ga dama da za ta yi a haɗu a dunkule a zama ɗaya, wasu su yi ta kutun gwilan yadda sai an wargaza wannan. Wannan ba ma tawalli ba ne, sun juya mutane ne.
Subhanallah.
Mutanen suka juya, su dama sun juya, sannan kuma suka hana mutane su isa inda za su ji. Wannan saddun an sabilillah.
Gaskiya ne.
Astaghfirullah.
Jama'a masu kallon mu, a hadisin nan sauran abu guda ɗaya mu kai ƙarshen shi sai lokacin da aka dewan filin ya ƙare. Saboda haka ƴan uwa a yi mana haƙuri, insha Allahu a shiri na gaba insha Allah za mu gama wannan hadisin da abin da ya kunsa gaba ɗaya, mu auka cikin sauran gabuban shirye-shiryen insha Allahu.
Ni jagoran shirin a wannan lokacin sunana Abdulrahman Sani Yakubu, sai kuma abokina kuma abokin tattaunawa ta Dr. Umar Garba Dokaji. Da wannan ne muke muku ban kwana, sai a haɗuwa ta gaba insha Allahu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.